Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jadam. Lokacin da ya fito neman aure na, na tsorata sanin halin Yakubu Gala, ko shi lokacin Baba Idi ya so ya yi gaddama. Amma da Larai ta saka baki dole ya amince, kuma mahaifin Yakubu Gala ya sakar musu kuɗi. A lokacin ba ni da wata mafita. Tun a lokacin na so na gudu, sai kuma na yi tunanin ba ni da wajen da za ni. Ina ji ina gani aka ɗaura min aure da Yakubu Gala. Aka kai ni gidan iyayensa, ba wani abin arziki daga tabarma sai kwalla da tukwanen girki. Ranar na yi kuka, na kuma shaida rashin gata da maraici illa ne. A daren ranar ban tsira ba, Yakubu Gala ya turmushe ni ya sadu da ni ta baya. Ina kuka ina komai, ya ce saboda haka ya aure ni, ya biya sadaki na. Amma ni kaina na san cewa ban kai matsayin da zai so ni ba. Na yi kwanan baƙin ciki, washe gari tun safe na gudu gida na sami Larai. Ina gaya mata ina kuka, amma Larai ta ƙaryata ni. Ta kuma ta sani gaba ta maida ni, tana faɗin in na kashe auren nan sai dai na shiga duniya ba dai gidansu ba. Wannan furici na Larai yasa ba ni da wani zaɓi sai na zama da Yakubu Gala, yana yadda ya so da ni. A kullum sai ya sadu da ni ta bayana kamar wata dabba. Na safe daban, na rana daban, na yamma daban. Tun ina kuka har na haƙura na daina. Tun ba na fahimtar Yakubu na min illa har na fara fahimta. Ya rarake min duburata da rami sosai. Sai na fara tsorata in ya zo sai na yi gaddama. Haka zai min duka kuma ya kwanta da ni. Ya yi yadda ya ga dama da ni. Gani in na zauna ni zan cutu. Ranan nan ya zo zai mini, na ƙi bari ya kwanta da ni ta baya. Ya fara duka na. Nan na rarumi ƙarfen da nake kare ƙofata da shi, na buga mai saman kansa. Nan ya faɗi a sume, jini na zuba. Ganinsa a haka ya sa na ji tsoro na gudu gida. Ina zuwa gida na yi ta kuka, na ƙi gaya ma Larai abin da ya faru. Sai zuwa dare sai ga uwar Yakubu Gala ta zo tana faɗin in ɗanta ya mutu ni ma sai an kashe ni. Nan take gaya ma Larai na so na kashe mata ɗa, yanzu haka yana kwance a asibiti bai san inda kansa yake ba. Da Larai ta ji haka sai ta tsoratar da Baba Idi kan cewa in ya bar ni na ci gaba da zama a gidansa zan ja mai bala'i, gwara ya kore ni na ƙara gaba. Shi kuma ya yarda, da shi suka taru suka min koran kare, ina kuka ina komai ina roƙar su amma ba su tausaya min ba. Na bar garin Yashe na yi ta gararan ba. Na haɗu da wani ɗan daudu, shi yake taimake ni ya kai ni tasha. Can na haɗu da Hajiya Zabba'u, ƙawar uwar mata. Ita ta kawo ni Zaria wajen uwar mata ta karɓe ni. Ganin halin da nake ciki yasa ta kai ni asibiti. Aka min aiki kan duburata da Yakubu Gala ya rarake min. Bayan na ji sauƙi uwar mata ta saka jarinta a kaina har na yi makari ta tallata ni kuma aka siya. Da farko kamar na shigo barikin a sa'a, amma daga ƙarshe sai komai ya tsaya. Na farko ba kyan fuska ba na jiki. Har uwar mata ta zo tana ganin laifin Hajiya Zabba'u da ta kawo mata ne. Ta kashe kuɗi a kaina bata samu riba ba. Daman bata yi niyyar karɓa na ba, ita ta matsa mata. Da ta so ma ta sallame ni, sai kuma ta fasa tun da ganin ina ta kuka ba ni da wajen zuwa. Daman kuma tun farko Hajiya Zabba'u ta gaya mata labari na da na bata. Tun ana zuwa ɗauka na ina house service har kuma na zo sai dai kallo daga nesa. Tun ina samun na cin abinci har ya zo yana gagara na. Na so uwar mata ta ɗauke ni aiki a gidan abincinta, ta ƙi. Ta ce ba ni da kyan fuska ballantana na jiki, zan koran mata customers. Dole na haƙura, dama su buce ƙawata tunda na zo gidan. Ita ma ba ta da mutunci, sai ta ga dama take san min wani abu. Kataralla ne ke taimako na, shi ma ya yi kawalci ya samu wani abu. Sai Sholi wacce duk gidan ba kamar ta, ba ta da yarda amma kuma abin hannunta bai rufe mata ido ba. Shafson da kike gani shi kaɗai ke tare da ni, ni kaina ba ni da yadda zan yi ne, ina samun na cin abinci, in na kore shi zan zauna da yunwa ne, ba mai bani, shi yasa nake haƙuri domin na sani rashin gata da maraici ya kawo ni wannan rayuwar. Na gwammace zamana a nan sau dubu kan na koma gaban Larai, na tabbata ba za su karɓe ni ba. Zuli ta ƙarashe labarinta cikin wani irin kuka mai dafa zuciyar mai sauraro. Zaina tun da Zuli ta fara bata labarinta take kuka, kashirɓan. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Zuli ta ɗago tana kallon Zaina kafin ta ce, kin ji takaitaccen labari na Sadiya. Da a ce yau uwa da ubana suna raye da ban faɗo wannan rayuwar da ba ta da kima ba. Take faɗa tana wani kuka.
Hawaye Zaina ta share kafin ta dafa Zuli tana faɗin, "Haƙiƙa labarinki akwai taɓa zuciya. Larai da Baba Idi sun yi zalunci kuma Allah ba zai bar su ba. Yanzu ina Yakubu Galan, ya rasu ko yana raye?" Zuli ta ce, "Ban sani ba wallahi. Ban ƙara komawa garin ba, ba ni da masaniyar yana raye ko baya raye." Zaina ta ce, "Allah sarki, ki yi haƙuri ki daina kuka, insha Allahu wata rana za ki bar wannan rayuwar. Kuma zan yi ma Anti Farida magana, za ta taimaka miki." Zuli ta share hawayenta tana faɗin, "Na gode Sadiya. Tunda na zo gidan nan ban taɓa haɗuwa da wanda ya tsaya ya saurare ni kuma ya fahimce ni kamar ke ba. Nan gidan kowa kansa ya sani kuma babu yarda saboda cin amana ta yi yawa a bariki." Ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙewa. Zaina ta kaɗa kai tana faɗin, "Lalle rayuwa darasi ne. In ka ji rayuwar wani sai ka yi tunanin kai kana aljanna ne. Allah na tuba, ka yafe min." Take faɗa tana sharar ƙwalla. Zulu ta kalle ta kawai ta kau da kai. Ruwan wanka ta juye mata ta sirka ta kai mata bayi. Kana ta fice. Tashi Zaina ta yi wanka, bayan ta ɗauro alwala. Ta zo ta yi sallah, ta sauya kaya, ta yi sallah, kana ta koma ta zauna. Tana tunanin labarin da Zulu ta bata. Allah sarki, Allah kaɗai ya san adadin matan da suke shiga gararin rayuwa saboda maraici da rashin gata. Wajen ƙarfe 2 na rana, Zulu ta dawo ɗakin ta girka ma Zaina taliya mai kifi, suka ci tare suna hira kamar sun shekara tare. Haka ma da daddare Zulu ta dafa musu kuskus suka ci har wajen ƙarfe 10. Farida bata dawo ba. Zaina hankalinta ya fara tashi, Zulu ke kwantar mata da hankali, sai 11 sai ga Farida ta dawo. Da niki-nikin kaya da ledoji ta shigo. Sai da Zaina ta ga dawowarta kana ta sauke numfashi. Zulu ke faɗa mata damuwar da Zaina ta shiga. Dariya kawai ta yi ganin Zulu ta kula da Zaina, ya sa ta bata leda ɗaya cikin ledojin da ta zo da su. Ta karɓa tana ta godiya. Ita kuma Zaina ta bata ledar ta ta kaza da kuma askirin mai sanyi. Ita kuma ta tuɓe ta shiga wanka. Bayan ta fito ne ta zo ta fara ramakon sallolinta tun daga azahar har isha'i. Duk Zaina na kallanta sai da ta idar kana Zaina ta kalle ta tana faɗin, "Anti Farida, ina kika je ne haka da baki sami yin sallolinki kan lokaci ba sai yanzu?" Farida ta miƙe tana yaye hijabin jikinta. Wardrobe ɗinta ta tura hijabin ciki, dama zani ne a jikinta, ta cire shi ta saka wata doguwar rigar bacci. Tana faɗin, "Na je nema mana abin da zan riƙe ki kuma na riƙe kaina Sadiya. Kuma kin ga zama ai bai kama ni ba, ciki gare ki kuma na yi alƙawarin zama garkuwa a gare ki. Zan kula da ke kamar yayar da za ta kula da ƙanwarta. Saboda cika ma First Love burinsa da alƙawarinsa, ki koma mai ke da abin da za ki haifa cikin ƙoshin lafiya." Zaina da hawaye suka cika idanuwanta ta dukar da kai kawai tana kallon cikinta. Farida na kallonta tana ɗaga waya ta ce, "Sati mai zuwa za mu kuma zuwa asibiti a yi miki scanning Sadiya. Ina farin cikin haɗuwa da ke, ta sanadinki zan ƙara zama uwa a karo na biyu." Ta faɗa cikin wani rauni cikin muryarta. Cikin nutsuwa Zaina ta ce, "Anti Farida, a nan gidan zan haihu?" Farida ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Eh Sadiya, ba mu da wani gidan da ya fi wannan. Duk da zan iya kai ki wani waje. Amma dai bari mu gani, in hakan bai samu ba zan ɗauke ki mu koma wani waje daga ke sai ni. Sai ki haihu a can mu ci gaba da kula da bebinmu har zuwa lokacin da zan maida ki gida." Zaina ta ce, "Tare da Zulu za mu koma ko?" Farida ta ce, "Zulu kuma? Saboda mene Sadiya? Nan za mu barta saboda daman nan muka ganta." Zaina ta ce, "Dan Allah in za mu tafi mu tafi da ita Anti Farida. Yau ta bani duka labarinta, akwai ban tausayi cikin labarin. Maraici da rashin gata ya kawo ta wannan rayuwar. Na yi matuƙar tausaya mata kuma na ƙara jin darajar iyalan Alhaji Tsoho a cikin raina. Da tunda nake da su ba su taɓa bari na ɗanɗani maraici ko rashin gata ba." Take faɗa tana sharar ƙwalla. Murmushi Farida ta saki kafin ta ce, "Yaro yaro ne, yaro man kaza. Ban ce kar ku yi hira da Zulu ba saboda na fi yarda da ita kan kowa na gidan nan, amma ko ita ban ce ki saki jiki da ita ba. Ina fata baki faɗa mata kina da ciki ba ko?" Da sauri Zaina ta ce, "A'a, ban faɗa mata ba." Farida ta gyaɗa kai tana faɗin, "Yauwa, san baki ba amana, duk yadda kika yarda da mutum sai ya ci dunduniyarki. Kar ki damu, in abin taimako ya zo zan taimaka mata, amma ban yarda ki sakar mata ba. Ba su da amana, kin ji na gaya miki, ina tsoron a haɗa baki da ita wata rana a cutar da ke." Zaina ta gyaɗa kai tana faɗin, "Shikenan Anti Farida, amma ke yau zaki bani labarin ki ko?" Farida na danna wayarta ta ce, "Ki bari insha Allahu gobe zan faɗa miki komai tunda ba inda zani." Kada kai Zaina ta yi tana kallonta, ta ɗauko wani magani ta ɓalla ta sha. Sai bayan ta sha ne ta koma kan gado ta kwanta, daman tun fitar Zuli ta saka ma ƙofar sakata. Cikin limshe ido tana dafe kanta ta ce, "In kin gama shan askirim ɗin ki zo ki kwanta."
Sadiya, na dawo da ciwon kai. Zaina ta ce, Allah ya sawwaƙe, amma ya kamata ki je asibiti, Anti Farida. Ta ce, zan je, amma na sha maganin hawan jini, ina jin BP na ne ya ɗaga. Cikin wani tausayawa Zaina ke binta da kallo. A shekarun Farida bai dace a ce tana da hawan jini da ciwon zuciya ba, amma wahalar rayuwa da kuma yanayi ya jefa ta cikin wani hali. Zaina ta daɗe bata yi barci ba bayan ta gama shan askirim ɗinta. Daga kan kujerar da take zaune da ta rantsa ido, sai dai ta ga rayuwarta da First Love tana gilma mata. Allah sarki, haka take faɗi tana shafa cikinta. Hawayenta na zufa, cikin muryar kuka take faɗin, ka yafe min First Love, na san a duk inda kake yanzu kana cikin damuwa da alhinin barinka da na yi. Alhalin na yi maka alkawarin ba zan taɓa barinka ba, ba saboda komai na barka ba sai saboda kauce maganinka a matsayin mijin Dina. Na biyu kuma na yi nesa da kai, ko zuciyata za ta farfaɗo daga raunin da ta yi. Na uku kuma na kula da abin da ke cikina. Duk da Umma soyayya da ƙauna ta nuna min, ina son ka First Love, ina so na tsira da aurenka a kaina, ko da hakan ba zai amfane ni ba. Take faɗa tana kuka. Farida na kwance tana jin ta, sai ji ta yi ta ce, ba za ki taɓa barin ma wata mijinki ba Sadiya. Tunda dai yana son ki kuma bai juya miki baya ba, ya ci amanar ki, amma kada ki girmama cin amanar nashi, na tabbata ya haɗu da shedancin mata. Gobe da safe a cikin labari na zaki fahimci gwara namiji ya ci amanar ka ta ɓangaren rayuwa da ya ci amanar ka ta ɓangaren yadda da amanar da ka bashi. Amma rana tsaka ya manta da su, ya yi fatali da kai, ya kuma kira ka da munanan kalamai saboda abin da ya gani ba zahiri ba. Kawai sai ta ji ta tana sharar ƙwalla. Sai Zaina ta ji ai ita kukan daɗi take yi, da sauri ta share hawayenta ta miƙe. Kazar cikin leda ko taɓa ta bata yi ba, ta buɗe firij ta saka ta, ta zo gefen Farida ta kwanta. Tana faɗin, ki yi haƙuri Anti Farida, ki daina kuka, ni ma kamar yadda kika yi alƙawarin kula da ni har ki mai da ni gida, ni ma zan kula da ke kamar yadda ƙanwa za ta kula da yayarta. Bayan kin mai da ni gida ba zan bari ki ƙara dawowa wannan rayuwar ba, ke ma zan ƙoƙarta na raka ki har gaban danginki. Cikin ɗaga murya Farida ta ce, ba zan taɓa komawa ba, ko ma zan koma gare su sai dai na je musu ziyarar gani da ido a matsayin cikakkiyar karuwa mai lasisi. Ta faɗa tana jin wani baƙin ciki a cikin ranta, tana ganin ranar da Abba ya nuna ta da yatsa ya ce karuwa ba za ta zauna mai a gida ba tunda ta kashe aurenta, shi ma ya sallama ta. Ta tuna sanda anti take ta kuka tana roƙon Abba ya tsaya ya yi bincike, ya ki sauraron ta. Ta tuna sanda mami ta kalle ta tana zubar da ƙwalla ta ce, kin cuce ni Farida, ashe dakon karuwa na yi na tsawon wata 9 a ciki kuma na yi naƙudarta, tur da ke da aurenki kike karuwanci, Allah ya saka ma Musbahu. Tuna haka ya sa Farida ta saki bakinta kawai ta fashe da wani kuka mai cin rai. Zaina ta tsorata ta miƙe zaune, ta riƙo ta tana faɗin, Anti Farida, dan Allah ki daina kuka. Jin muryar Sadiya ya sa kawai ta faɗa jikinta ta rungume ta tana faɗin, na sani rashin gwaggwaci a duniya. Na tsinci kaina a wannan rayuwa, yau da a ce Gwaggo Fatu na da rai, na tabbata da yanzu rayuwata bata koma haka ba. Allah ya ji kanki da rahama gwaggo, Allah ya kai haske kabarinki. Da kina raye ke kaɗai ce za ki fito ki gaya musu Abba Aisha Farida ba karuwa bace, wannan sharri ne kuma ƙazafi ne. Tuni Zaina ta fara kuka, ita ma jin abin da Farida ke faɗi, Faridan ma kukan take kamar za ta shiɗe. Zaina tana kuka tana faɗin, Anti Farida, ke ce fa ke hana ni kuka idan zan yi. Ke ce mai share min hawaye na, dan Allah ni ma ki bani dama na hana hawayen ki zuba. Da sauri Farida ta ɗago kanta bayan ta miƙe zaune kan gadon. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir tana faɗin, a'a Sadiya, ki yi haƙuri, ba zan iya yi miki wannan alfarmar ba. Ki bar ni na yi kuka in ina cikin wannan halin. Kukan ne kaɗai jin daɗi na, wayyo kaina, wayyo ƙirjina, wayyo zuciyata, ina kewar ‘'ya'yana, ina kewar Hassana da Usainata, ina kewar Al'amin Arif ɗina, ina tunanin wani hali suke ciki. Ƙila ma Zubaida ta kashe min su tunda ba ta ƙaunata. Na tabbata ba za ta ƙaunaci abin da na haifa ba. Take faɗa tana sulalawa ƙasa, ta wani dunƙule tana kuka kawai. Gefe Zaina ta koma, ita ma tana kuka. Wannan karan ba kukan tausayin kanta take ba, kukan tausayin uwa wacce aka raba ta da 'ya'yanta. Allah sarki Anti Farida, lalle kin ga jarrabawa. Ranar haka suka yi kwanan kuka ba mai iya lallashin wani. Daga baya Farida ta tashi ta je ta yi alwala, ta zo ta fara sallah, tana yi tana kuka. Bayan ta idar ta ɗaga hannu sama tana faɗin, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Ita ma Zaina alwalar ta je ta ɗauro, ita ma ta zo ta bi Faridan sallah.
Ita ma tana yi tana kuka, tana kuma kallon Farida da hannunta ke sama tana ta faɗin, "Allah na tuba." Tun Zaina na zaune kan sallayar tana kallonta har barci ya ci idanuwanta, ta koma ta kwanta. Nan ƙasa sai da Farida ta gama duka addu'o'inta kana ta tada ita, ta koma bisa gado ta kwanta, ita kuma a gefen gadon ta jinkina tana ajiyar zuciya. Tana tuna sanda ta je bayi ta yi kakin jini, kenan ciwon zuciyarta yana neman tashi kenan. Ta samu wani salama saboda kukan da ta yi. Kamar yadda Zaina ta kwana tana kuka, haka Zan shi ma ya kwana yana kallon duka hotunan Zaina yana kuka. Kuka mai cin rai da wani muradi mai girma. Wasiƙarta tana hannunsa, a wajen Haddir ya karɓa, da ita yake kwana da ita yake tashi. Ya gama haddace duka kalaman Zaina na ciki, in ya tuna Zaina na da ciki sai ya ji rauninsa ya ƙara ƙaruwa. Yana kuka, kukan tausayin kansa da kuma kukan tausayin halin da Zaina take ciki da kuma kukan nadama abin da ya aikata. Ya tabbata da bai zama mai aikata zina ba da duk haka bata faru ba. Gashi yanzu aurensa da Dina dole, ana kuma nufin da ita zai zauna. Wallahi tun da yake da Dina bai taɓa santa ba, sai sha'awarta. To yanzu faruwan hakan ma yasa ya ji kamar komai ya fita kansa. Baya son ganinta, in ta shigo gaishe shi ya ga wannan cikin sai ya ji kamar shi ma gobe a neme shi a rasa. Sai dai ba zai yi sanadiyar saka wani raunin a cikin zuciyar iyayen nashi ba, amma ya yi alkawarin da kafarsa da kuɗinsa sai ya nemo First Love duk inda ya kamata a cikin wannan duniya. Ya ji ya ɗauki dukkan ƙaddararsa, zai tashi tsaye da ƙafarsa ranar Monday zai koma aiki insha Allahu. Tun daga ranar zai fara yawon neman First Love, zai fara da cikin garin Bauchi da kewayensa kafin ya fita zuwa garuruwan da ke makwabtaka da su. Ba tare da kowa ya sani ba zai je ya dawo da matarsa da cikinsa ko domin ya samu nutsuwa, amma ya tabbata matuƙar First Love ba ta cikin rayuwarsa kamar kawai gangar jikinsa ne, amma ruhinsa da komai suna tare da ita ne. Shi ma daga ƙarshe alwalai ya ɗauro ya zo ya tada sallah yana roƙon Allah ya bayyana mai First Love a duk inda take, ya kuma kare ta, ya tsare ta har zuwa lokacin da zai same ta. Haka ya dinka addu'a yana kuka yana gaya ma Allah, shi ma nan kan sallayar bacci ya kwashe shi. Washe gari da safe Farida ta tashi kamar ba ita ba, amma daga ganin ta ba ta da walwala. Ti ta haɗa musu suka sha, kana Zaina ta ci sauran kazarta ta jiya, ta ɗora da Maltina, tana ta jin muryar su Subi a tsakar gidan, amma bata ji motsin Zuli ba. Ganin ta yi zuru ne yasa Farida ta ce mata Zuli bata kwana a gida ba. Kataralle ya yi kawalinta, kar ki damu za ta samu abin da za ta ci a can. Ki ci ki ƙoshi saboda ba ke kaɗai ce ba. Jin haka yasa Zaina ta ci ta ƙoshi ta kora da Maltina. Dukkansu sai da suka yi wanka, yau shigar atamfa dukansu suka yi, cikin kayan Farida ne Zaina ta saka tunda bata siya mata atamfofi ba. Sai dai kayan kanti. Farida ita ta share ɗakin tas ta kai bolar waje. Zaina na jin Sa'a da Malle na mata guɗar da kirari, "Sholi ke mai kyau ce. Komai kika saka sai ya karɓe ki." So suke ta sakar musu, sai dai kuma ba su samu dama ba, ta koma ɗaki ta bar su nan suna gulmarta da kuma gulmar Zaina, suna mamakin yadda Farida ke ji da Zaina da ta ƙi barinta har yanzu kowa yana ganinta da kuma mamakin yadda uwar mata ta ƙyale ta. Ba su san Farida ta koma ta tura ma uwar mata kashi 2 cikin ukun abin da take samu wajen maza ba, saboda idanuwan uwar mata ya fita daga kan Zaina. Ya kuma fita domin tuni bakinta ya mutu, dama burinta kuɗi ne, kuma Sholi ta gama da wannan ɓangaren. Sai bayan sun gama komai kana Farida ta ja Zaina suka zauna kan gado suka tankwashe kafa. Wayar ta ma kashe ta tayi, kana ta kalli Zaina tana faɗin, "Zan baki labari na, amma ki min alƙawarin ba za ki kuka sosai ba." Da sauri Zaina ta ce, "Na yi miki alƙawari, Anti Farida." Jinjina kai Anti Farida ta yi kafin ta lumshe ido ta buɗe cikin sanyin murya ta fara faɗin. "Sunana Aisha Farida kamar yadda kika sani. Kuma ni haifaffiyar garin jihar Gombe ce, mahaifiyata Ummu Salma wacce muke kira da Mami, 'yar Gombe ta uwa ta uba. Mahaifina Alhaji Abubakar Shehu ɗan asalin jihar Jimeta ne da ke Yola. Kin ga kenan mahaifiyata Bafullata na Gombe ce, mahaifina kuma Bafulatanin Jimeta ne. Ta gaba ta baya ni ɗin na gaji Fulatanci ta ko'ina. Mahaifina Alhaji Abubakar wanda muke kira da Abba su biyar ne wajen babansu, mata biyu maza uku. Babba Haruna ne babba, sai abbanmu, sai Babba Umaru, sai Gwaggo Fatu, sai Gwaggo Zaliha. Su uku ɗakin su ɗaya, wato Gwaggo Zaliha da Babba Haruna da Babba Umaru. Tsohuwa Gita ita ta haife su, mu kuma abbanmu da Gwaggo Fatu, tsohuwa Kaltume ita ce mahaifiyarsu. Tun kafin rasuwar mahaifinsu Ya kafa su, tunda asalin babban gidansu gidan 'yan boko ne. Ko a lokacin Alhaji Shehu ya riƙe muƙamin manaja a ma'aikatar NEPA ta Jimeta, shi yasa su Abba su ma suka kasance masu ilimi. Amma su Gwaggo Fatu suna gama sakandare ake aurar da su. Dukkansu suna Jimeta da zama ne, illa Kawu Umaru da ke zaune da iyalansa a Yola, yana aiki da gidan ruwa na jihar, sai Abba da ke aiki a hukumar INEC ta garin Gombe. Kuma ma a garin Gomben yayi karatunsa, a nan ma ya haɗu da mamanmu har suka daidaita suka yi aure. Mun taso mun gan mu cikin rayuwa a cikin ƙaton gidanmu na zamani da wadata da ke unguwar New GRA Gombe. Da ni da ƙanwata Zara mu kaɗai iyayenmu suka haifa, kuma suka ɗauki dukkan wani soyayya suka ɗora mana. A lokacin gaskiya matsaloli sun taso kan rashin ƙara haihuwar mami, har su Babba Haruna suka matsa sai da abban ya ƙara auren Anti Hanasu. Muna kiranta da anti. To ita ma ta zo, amma kuma bata taɓa haihuwa ba. Sai dangin abbanmu suka fahimci abun ba daga mamanmu bane, daga abbanmu ne. Sai suka yi shiru da bakinsu. Shi kuma Abba ko a jikinsa yana ganin tunda Allah ya bashi mu ya gama mai komai. Tsakanina da Zara ba wani tazara mai nisa ba ne, domin mami sai da ta shekara 7 da Abba kana ta samu ciki na, wanda tun ina ciki nake ganin gata iri-iri daga ɓangarori da dama. Lokacin da na zo duniya kowa ya shaida da ƙanwar Abba nake kama, wato Goggo Fatu, wacce ke aure nan cikin garin Jimeta. Maganar gaskiya kamana da ita ya ɓaci yadda kika san ita ce ta haife ni. Hatta tsahona, idanuwa na irin nata ne, komai da komai. Wannan dalilin yasa Allah ya dasa ma Goggo Fatu ƙaunata sosai a cikin zuciyarta, musamman saboda ni take ɗauko ƙafa daga Jimeta zuwa Yola saboda ta ganni. Saboda ita ma Allah bai bata haihuwa da yawa ba, ɗanta ƙwara ɗaya ne tal a duniya, Musbahu. Har mijinta ya koma ga Allah sai mutane ke tunanin ko sun yi gado ne wajen tsohuwa Kultum, tunda ita ma su biyu kaɗai ta haifa har ta koma ga Allah. Ban kai shekara 1 ba a duniya, mami ta samu cikin Zara. Sai da suka je asibiti likita ya ce ba komai, a ci gaba da shayar da ni. In na kai shekara 1 da wata 3 sai ta yaye ni. Haka kuwa aka yi. Ban ma kai ga cika da wata 3 ba aka cire ni a nono. Ranar Gwaggo Fatu ta zo ta ganni ina ta kuka. Na ƙi cin komai da aka dama min, sai ta ji tausayi na, ta ce in har Abba ya yarje mata za ta tafi da ni can Jimeta ta yaye ni. Abba kuwa da mami suka haɗo mata kaya suka bata ta tafi da ni. Fiyar da ban dawo ba kenan. Can na yi rayuwata har na girma a hannun Gwaggo Fatu, kuma ita ta aurar da ni, ta kai ni har ɗakin mijina. Allah sarki, Allah ya ji kanki da rahama Gwaggo Fatu. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zainab, mallakar Jamila Umar Jana.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.